Ana son jam'iyyar PDP. Yanzu Alhaji Hamza Koshe Akuyam ya gama tenure shi kenan. Kai, gaskiya mun yi rashin adalci. Samun kamarsa abu ne mai wuya. Ni kan bari Nura ya zo na tambaye su in ji. Akwai yanda za a yi ya dawo kuwa? Saboda gaskiya in babu shi, siyasar jihar Bauchi ta zamo tarihi. Muna buƙatar shi. Dawo dawo baba.
A'a, Sadiya kalau kuwa na ga ke ɗaya kin zauna a nan wajen kina ta surutu, me ya faru ne kan?
Wa Nura, yanzu nake maganan ka.
To me ya faru haka? Me kika ce a kaina?
Na labarin zaɓen nan naka.
Wani zaɓe ne kan, Sadiya?
Na fati.
Ok, na gane. Ha, a kan shi ne ke ta wannan zancen?
Ciyama. Zai dawo ne ko ya tafi?
Ok, yanzu na fahimce ki. Zaɓen ciyaman na fati kenan kina nufin Alhaji Hamza Koshe Akuyam.
Eh.
To ai wannan kamar an yi an gama ne ai. Bai fa gama kujeransa ba, shekara 4 ya yi akan kujeran, kuma shekara 8 ake yi. Yanzu kin ga saura shekara 4 a nan gaba. Saboda haka Sadiya, ki kwantar da hankalinki. A jihar Bauchi kowa cewa ke Baba Ciyaman Karigo, shi ɗan akuyan Karigo, ko shi ɗan akuyan Karigo. Saboda haka ki kwantar da hankalinki kamar tsumma a cikin randa. Mai girma ciyaman ya ci an gama. Kin ji?
Alhamdulillah, na gode ma wa Allah. Na ji daɗin wannan labarin naka. Baba Ciyaman Garigo.
Baba Ciyaman Karigo.
Baba Ciyaman Garigo.
Saboda haka Halimatu Sadiya, ki kwantar da hankalinki kamar tsumma a cikin randa. Saboda mai girma ciyaman a jihar Bauchi ba shi ma da abokin takara, ba shi ma da abokin hamayya. Kowa cewa yake Baba Ciyaman Karigo.
Zauna daren Hamza ɗan akuyan.
Sai ka zamanto kamar mahadi.
Ka fito ta zarce ciyaman fatan Bauchi, ko za ku gyara gari.
Zauna daren Hamza ɗan akuyan.
Kuma ka fi ƙarfin buhun makani.
Ka fito ta zarce ciyaman fatan Bauchi, ku za ku gyara gari.
Na ce Zauna daren Hamza ɗan akuyan. Sai ka zamanto kamar mahadi. Ka fito ta